أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم المنزل غير كتابه لغير مرسل. صلوات الله وسلامه على هذا الرسول، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ma Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan marece na ranar Juma'a 23 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan 4 2023, inda Allah ta'ala sake mai da mu a wannan masallacin Juma'a na Isa Mai Kware da ke nan Sokoto, daidai wannan lokaci bayan sallar tarawih, domin ci gaban tafsirin Alkur'ani mai girma ta hanyar hikaya kamar yadda aka saba. A yanzu dai waton ainihin a muna nan cikin Suratun Nahal. Jiya mun fara bayanai inda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana alƙiyama ta yi kusa, ya ce ta taho, ma'ana za ta zo, kuma neman gaugawar da ake yi ba ma sai an yi ba, don neman ta taho bai sa ta taho, sai ta yi bayani. Allah ya gaya mana yana wato ya bayyana mana tsarki ya tabbata ga Allah, ya ɗaukaka daga shirkar da suke yi masa. Kuma Allah ya bayyana mana yana aiko manzanci ga wanda ya so cikin bayansa, ma'ana yakan aiko ma annabawa manzanci. Bayan dai Allah ta'ala ya mana waɗannan bayanai, sai da yana magana akan alamul alawi da as-sufli, malakutu samawati wal ardi. Yayi mana magana ya halitta sammai da ƙasai, sannan ya dawo ce kuma ya halicci ɗan adam da ɗigon maniyi. A sammai da ƙasai ɗin nan ya halicce su saboda mu, kamar yadda ya gaya mana a wata aya: huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a summa stawa ila sama. Sai dawo mu ɗan adam da aka halicci sammai da ƙasa saboda abubuwan mu, sai ya kwaɗi yadda ya yi mu. Baya ya bayanin halittar da ya muna, sai dawo yana faɗa mana ni'imar da ya yi muna. A cikin ni'imomi ya fara muna da dabbobi, raƙumma, shanu, tumaki. Ya ce na halicce su wadanku, da su za ku yi amfani ku yi tuwafin da ke tunkuɗe muku tsari, da su za ku yi abubuwan da ke amfaninku na shan nono da madara, man shanu da sauransu. Kuma su ne abinci za ku ɗiba ku ci a matsayin nama wanda zai amfane ku a jikinku. Sannan kuma ga alfahari da jin daɗi lokacin zuwa kiwo da dawowa, sadda dukkan kan iza garge ka dawo kana mai farin ciki. Wani yana da nagge 1000, Wani yana da nagge da maruƙa 10,000 ko kaza, wani 100 a kora a tayi a dawo, ana dibawa, duk jari ne na, duk jalli ne na. Kuma Allah ya yi mana bayani cewa waton dabbobin nan suna ɗaukar kayan nauyin da ba mu iya ɗauka, suna kaiwa kai tsaye kayan nan da mu inda in ba dan dabbobin nan ba ko za a kai sai an wahala. Da tashi daga Sokoto zuwa Gwanja zuwa Lagos zuwa Kano, sama raƙumi ka yi lodin kaya aka kai Kano ko a kai ina ka dawo. To da ba raƙumin da za ka je ƙasa. Sannan Allah ta'ala ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ya ce wal khayla, doki, na halicci doki gare ku, na halicci doki, wal bigala da alfadari, abin da namijin doki da macen jakanya suka haifa, wal hamir, na halicci jaki. Wannan doki da alfadari da jaki, litarkabuwa, na halicce su domin ɗai ku hausu, wazina, ku yi ƙawa. Maf'ulu lahuna wa ta'lil bihi ma li ta'lif an-na'am la yunafi khalqaha li ghairi dhalik. Da yake wanda ya rubuta a Jalalaini, Jalaluddin al-Mahalli da Jalaluddin as-Suyuti, waɗanda suka yi wannan aiki malamai ne manya a duniya, malamai ne na mazhabin Shafi'iyya. A lokacin da suka zo suka yi bayani, a cikin bayanin sukan zo da miye mazhabin Shafi'iyya ya ci. Sai ya ce, suka ce wannan cewa da Allah ya yi doki da albadari da jaki, ya halicce su don a hau ɗai kuma a yi ƙawa, ya ce baya kore an halicce su da wani abu wanda a saɓanin wannan, kal'akli, kamar cewa a ci, fil haili, ga doki, a ce ana cin doki, domin a wato asabit bi hadisi sahihaini, abin da inganta da hadisin Bukhari da Muslim, yana nuna hadisin Asma'u binta Abi Bakr, inda ta ce mun naharna ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farasan wa nahnu bil Madina fa akalnahu. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce mun soke doki a Madina kuma muka ci shi. Sai ya ce to irin wannan ba za a hana a ce ba su yi ba. A tare da haka, waton malamai suka yi ta maganganu a nan. To wannan ƙauli shine al-Imamu Shafi'i ya ta akan cewa ana iya a ci doki saboda hadisin da ya zo cewa sun ci, da kuma irin an je yaƙi an soke doki an ci da sauransu. To tare da wannan kuma, amma sauran mazhabobi guda uku, al-Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, suka ce aklul haila haramun, cin doki haramun, kamar sauran dabbobin da an ka haramta ci. Wasadallu bi anna manfa'at al-akli a'zam, suka ce ai da Allah ta'ala ya taho ya ce doki da alfarari jaki don ku hausu ku kawai ku yi ƙawa, bai yi maganar ci ba. Iya abin da amfani ko ake nema da zai fara da za a yi magana don ku ci su, amma ba a yi magana a ci ba. Sannan kuma waton da cin doki ya zama halat, da magana ci za a fara ambato. Yana cikin maganganun da malamai suka yi a cikin wannan matsala. Suka tsaye akan cewa hadisin cin doki wanga na Asma'u da wanda ba shi ba, Ɗayan abu biyu, ɗayan abu biyu, in ma ya zamanto an shaye shi, ko ma ya zamanto illa ce ta gitta. Dama nan ne aka samu takaddama ga wasu, ana maganganu, ana maganganu, ana maganganu. To akwai wani abu da ya kamata a kula da shi. Addinin Musulunci wato buɗaɗɗen abu na, ba ruhake ba. Duk abin da ka ji ana muku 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 da shi, to akwai matsala ciki. Duk abin da ba a muku muku da shi, to ga hili aka to a sai matsala ta tasowa ana rigima a ci doki ko aka a ci doki. Missa ba a kama rigima ana cin nagge ba ko ba a cin nagge? Missa ba a kama rigima ana cin akuya ba ko ba a ci? Missa ba a yi rigima ana cin maraƙi ba ko raƙumi ba ko ba a ci? Ashe tun da ka ji ana ja in ja, to da wata ciki. To wata ɗin nan da a ciki ita a illa. Da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kokonto, duk an ka tashi ɗauko doki ɗaya aka a yanke a ci, to wallahi da rigima ba ta kawo zamanin mu ba, da saɓani bai kawo ba, da ma ba a yi shi ba, don manzon Allah shine mai shar'antawa. An aiko shi don ya shar'anta abu, in ya ce a ci a ci, a bari a bari. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To tun da kaga matsalar ta taho, to abin da adaban mamaki a zamanin yanzu, sai aka samu 'yan kacira, abin da kawai an wasu su dai da an ce ga wani abu an ɗan yi saɓani ko akwai magana, sai a yi ca, sai mun yi, sai mun ɗabbaƙar da sunna, sai mun ɗabbaƙar da sunna, alhali ko sunna ga mun yi su biya. To mabiya ɗan wuri ana gwada musu sunna. A'a, a ci doki, a ci, a faɗa ma kowa mun an ci doki. To da an ka ci doki sai me hujja? Akwai ta hadisai, a lalle akwai hadisin an ci doki, ba mu kokonto, kuma ingantacce ne, sai dai an soke shi, an shaye shi. Na farko kenan. Na biyu, ai an san dalilin cin doki, an shiga cikin matsala ta na sa an ka yanke doki an ka ci. Ai illa tana sa a ci hammasai. Faman ɗurra gaira bagin wala adin fala isma alai. Saboda hakan ga da zaran an ka ce ga illa, sai a ci masai. To tunda illa ta gita, ba a mamakin a ci doki. Amma su sani, yau a kawo hujja da hujja a bace a ƙa'ida ta malaman hadisi, ƙa'idan malaman mustalahul asar, to hadisi wa bai shahi aya, hadisi bai shahi aya, sai dai in aya ta taho mudulaka, hadisin nan shi ƙaidinta, ko in ta taho amun, hadisin nan shi taksisinta. Amma Allah bai magana a ce hadisi ya to ya soke magana Allah, babu wannan. Domin Alƙur'ani magana Allah ce kuma mutawatirira, sannan magana ce ƙidiyya. Amma hadisi magana ce wanda ake jin galabatu zanni a ciki, galabatu zanni ya tabbatar da ita, amma ba da Ƙur'ani. Ƙur'ani ana aiki da shi ala daruri, dole. Shi kuma hadisi ana iya samun galabatu zanni tarrin jaya aka yi ne shi a bambanci. Saboda haka hadisi da za ta haddasa na fulanun an fulanin an fulanin har zuwa ga Annabi, A ciki ana iya samun wani mai 'yan matsala, ana samun wani mai illa, ana samun maƙaryaci, ana samun mara gaskiya, ana samun mai kaza, sai an bi an tace. To Qur'ani wa babu wannan. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Sannan kuma wato baiwa Allah yana magana, a ce ga wani hadisi ya to ya keɓe magana Allah, babu wannan. Sai dai in hadisin nan wani bayani ya to da shi na daban. Malamai daga cikin dalilansu na cewa ba a cin doki, suka ce ayoyin nan na Alƙur'ani da suka taho cikin sura guda wuri guda, duk a aji gardama da saɓani, a dawo a yi maganar Ƙur'ani, a yi maganar Ƙur'ani. Abinda Allah ya ce, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'un wa minha ta'kulun. Dabbobin ni'ima, abinda al'an'am, al'ibil wal baqar wal ganam, raƙumma, shanu, tumaki, awaki. Allah ce na halatta, na halicce su don ku, don ku yi sutura cikinsu, ku yi kaza da su, ku yi kaza da su, domin amfani da a cikinsu. Allah ce wa minha ta'kulun. Wa minha ɗin, wasu malamai sun ce ana jin hasri a ciki. Ma ma'ana alhasru? Taƙaitar da abu gare nai. Misali, idan ka ce atlubu Zaidan, ina neman Zaidu, yana kana biɗa wani banda Zaidu. Amma in ka fara ka ce Zaidan atlubu, Zaidu ɗaya nika biɗa. In ka ce as'alullah, ina roƙon Allah. In kana neman hatsi, in ka ce Allah as'al, Allah kaɗai nake roƙo. Misali, in ka fara da labari, iyyaka na'budu, na'budu iyyaka, muna bauta maka, na'budu iyyaka, sai aka fara da iyyaka maf'uli, iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimakon ka, ba da wani ba, kai kaɗai muka bauta ma. To ya aka to aka ce a wannan aya Allah ta'ala ya ce wa minha ta'kuluna, daga al'an'amu kawai kuke ci, wa minha ta'kulun, su ɗai dabbobin da kuke ci, wa minha ta'kulun, bancin su ba a cin abin da ba al'an'am ba. An ji nan ko? Aya ta gaba ha, wadda an karanta yanzu. Allah ya ce wal haila, doki na halittai, wal bigala da alfadari, wal hamira da jaki, litarkabuha wa zina, don ɗai ku hau su kai kawa. Ina ci ciki? Amma waɗancan mutane dan suna ‘yan gardama ba su san Allah ba. Nassin Qur'ani wa abin da ya ce doki litarkabuha wa zina, don ku hau ɗai ku yi kawa ne yi shi, ban ce ku don ku ci ba. Nan Qur'ani na aka magana. To kana kawo wani hadisi, ana cewa Allah ya ce, kana cewa ga hadisi. Za mu ce kawo hadisin, amma fa bai soke aya. In ya ce ya soke aya, mu ce a'a. Daga cikin ka'idan mallaman ka'idan ilimin hadisi, daga cikin abin da ke sa a ce hadisi maudu'i ne, na ƙarya ne, ya gitta ba aya, ya zan ba tahsisin ta yi ba, ya zan ba ƙaidin ta yi ba, sai a ce ku sa mai jan biro. An fahimta ko? To a ce hadisin an ci doki zamanin Annabi, an shahe shi da cewa Allah litarkabuha wa zina, don ku hau ɗaya ku yi ƙawa, dai yanzu ba a kuma cin doki. Hadisin an ci doki zamanin Annabi illa ce ta gitta, an sani, har a ce a yanke a ci, ko masai ko ana ci. Amma bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai a kawo su Abubakar da Umar a ce ga wani abu ya faru, an wa wani walima ko kaza, ya ci doki ba. Sai a ce zamanin tabi'una kaza ya faru, an ci doki. Zamanin tabi'u tabi'ina an ci doki.
Zamanin su ɗan wuri an ci doki, da sai a ce an yi layya da doki. An taɓa jin manzo Allah ya layya da doki? An taɓa jin manzo Allah ya ce a yi layya da doki? An taɓa jin annabi ya yi hadaya da doki? An taɓa jin ya ce a yi hadaya da doki? Abubakar ya yi, Umaru ya yi, Usmanu ya yi, Aliyu ya yi, sahabbai sun yi, tabi'una sun yi, tabi'u tabi'ina sun yi. To ba a cin doki, ba a cin doki da nassin Qur'ani da tarkabu wa wasina, don ɗai ku hausu koka abin hawa na jihadi aka yi da doki. Wannan hadisin da ya ce an ci doki ingantacce ne, amma an shaye shi. Kuma muna da wanda ke tabbatar da wannan. Akwai hadisi ingantacce cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin sahabbai ne ba da labari. Labarin da manzo Allah bai ya ce musu wata naggice shanuwa, wata naggice shanuwa, an ka azo mata kaya, an ka mata lodi, tana cikin tahiya sai ta ce ma waɗanda na azo mata kaya, kai ni wa ba a yau da dan ɗaukar kaya ba. Sai sahabbai sun kai shu, yau ga na gina magana. Sai manzo Allah ce kuma ni na yi imani da haka ya faru, Abubakar da Umar sun yi imani. Sadda ya kama magana ga Abubakar da Umar ba su wurin nan, amma manzo Allah ya yarda da imaninsu. Yana waɗin haka an kai shu, an ga wani abin ban tsoro da ban ajabi. Sai ce kuma ni na yadda da haka, Abubakar da Umar sun yadda. To don mi nagge ta ce ba a yi ta don aza mata kaya da hawa ba? Ita tana cikin al'an'am, abinda Allah ya ce halaka lakum fiya dif'un. Kaga naman dabba da fatunsu da raguna ana ɗiba a yi tuwayi, a yi sutura, a yi kwannancin abinci, a yi ga fatunsu, wa manafi ana unhwani da su, wa min hata kuluna, kuma daga gare su kuke ci. Amma mina na aka hawa? Sai ce wal hayla wal bigara wal hamira da tarka wasu don ku hau. Su za a hau a azama kaya a je a yi abin da za a yi. Saboda haka ba a cin doki. Kuma a duba a gani, shin wai doki kashi ne najasa ne ko ba najasa ba ne? Yaya kuma a hadisai da suka zo suna magana akan wurin kwancin doki, ai an san illa gani ba wuraren shayaɗi na ba, ba muna son aibanta doki ba, amma doki banya na wurin jihadi, da shi aka ɗaga kalmar Allah. Mai doki yana da daraja ko wurin jihadi kaso nawa aka bashi, ko doki ne dai kaso biyu gare shi. Sannan kuma dawaki da su ne addinin musulunci ke alfahari. Ka auna a cikin Alƙur'ani mi Allah ya ce mana game da dawaki: wal adiyati dabha, fal muriyati qarha, fal mugirati subha, fa atharna bihi naqa, fa atharna bihi jama'a. Ka diba ka ga yadda Allah yake ba da labarin abin gan dawaki. To kaji inda dawaki suke manya, amma ba wurin a yanke a ci ba. Za kana jihadi kana jawo nage, za kana jihadi kana jawo rago ka hau. Eh?
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة.
To wa'iddu lahum masalatun min quwwa wa min ribatil hayl tarhabuna bihi Adu wallahi wa aduwakum.
به عدو الله وعدو.
To kaji doki, su dawaki wurin jihadi manya na, amma ba wurin a yanke a ci ba. Ba ka taɓa ganin wurin har an yanke doki ba. Ashe duniya ta shaidi abu. To ko kaga wani hadisi ya taho ya ce ana yi, ka bincike mi aka yi. Wato a ƙa'ida kuma ta malaman usulul fiqh su kuma in mun dawo.
Kisan saniya da kai magana.
Eh, malai na magana akan kissar saniya a Bakara. A ƙa'idar malaman usulul fiqh, ban ji abin da ce.
Da an ka ce hadisin Muslim saniya ta yi magana, ta ce ba a yi kaya ba, sai an kai.
Eh, ana haɗin kissa ai ta saniya. Eh, da ruwaya Buhari Muslim, iyaka dan ban tsawaita tana ba. Illa na haɗu ta yi magana cewa ba a yi ta don ɗaukar kaya ba.
A ƙa'idan malaman usul fiqh, idan ana gardama matsala, to sai an ka samu hadisi ya zo kanta, amma rikicin ba a yi ya yawa, to za su wa hadisi na alama illa, dan za su ce da babu illa da ba a samu rikicin ana yi ba ko ba a yi. Duk abin da kaji ana muku-muku wai ina an samu wani hadisi ko kwara guda wanda ya ce kaza, ka su ce a'a kai ko abin da adda hadi ga addini ai ba sai an tsara wannan ba. Za a ce ma ɗaya ana yi ko ina gashi nan yi ɗaya aka yi. To da ka iske kuma shi ko abun yi ɗaya aka yi, to abin nan kana tunanin yana da asiri, yana da asiri. To saboda haka ba dai sai mun tsawaita ba, mallaman likitoci su taho a yi magana akan naman doki, su yi magana akan naman doki. Ni ba mallamin likita nake ba, masu magana akan menene a cikin naman doki in ana ci da me ya kai wasu me a ciki. Saboda haka a taƙaice dai mazhabar al-Imam Shafi'i shi yana iya ganin ana iya cin doki bisa ga mazhabobi, amma mazhabobi uku gaba ɗaya sun gitta mai da nassoshin Alƙur'ani da kuma nuna hadisin da ya gani sun gani amma aya ta shahe shi. Kuma wannan ba a mamaki, mallami na hujja da hadisi amma an shaye shi, Allah bai gane sai ba, daga baya a lura sai, ko bai fahimci haka nan ba, daga baya a fahimta sai. Amma ya ana magana Imamu Maliki, ba a magana Shafi'i. A'a, ina aina Allah ya agaje mu. Duk mallamin mazhabin duniya ya ana magana Imamu Maliki ba a magana ce, a ba magana ce. Yanzu nan jahili ya tashi zai ana magana annabi ya ci doki, Maliki ya ce ka a ci. Maliki nassi Qur'ani gare wal hayla wal bigara wal hamira litarkabu hawa zina. Da Qur'ani Imamu Maliki ka hujja nan. An gane ko? A kula da wannan. Imamu Shafi'i yana cikin 'yan makaranta ƙanana na Imamu Malik. Ko da ya zo Madina, so ɗan ƙasan an kwashe ilimi. Ko da ya zo da kyar da hanyoyi ya bi zo inda Imamu Malik. Duk shekara ta nawa inda Imamu Malik ya haddace Muwaɗɗa. Ya to ce mai agar maka lawa na haddace Muwaɗɗa. Ya ce cikin kwana na kalla ma ta buƙa wuna mai ce bai da za ka yi mai wa'in kaɗanta har ka yi mi. Wata baiwa ce Allah ya mai Imamu Shafi'i. Ko da ya zo nan ko ana ce mai wato ainihin wato wani irin gwarje ne ɓangaren Larabawa a Makka da Arabiya da kobe. Amma wallahi Imamu Shafi'i ya ce ban kasance ina ganin kaina ɗan ƙararrabi ba. Ya ce amma wajen Imamu Maliki kan in ni zo sai in ga ba kowa nake ba. Al-Imamu Shafi'i sai da ya kai matsayi shi ya san wanda an Maliki. Ka san wanda bai san wane ba. Yanzu kamar na taɓa buga misali, wanda adda mai gida, kana da jarin ka na naira miliyan 100, mutane anguwarku da sheku, kana bugun motar miliyan 3 da ta miliyan 7 da ta miliyan 6, ka yi gida babba ya kai miliyan nawa, kana bugu, kana da shago can, gonaki kaza, sai a ɗauke ka babban mai kuɗi. Amma mai gidanka ka san ya yi ƙarfin biliyan 5. In ana magana ta kai ka san wanda a shi wallah. Kai miliyan 100 gare ka, biliyan 5 gare kai ka san. In ana magana wani na da kuɗi, in ka gane kai ka san abin da aka ne, kai ka san abin da aka ne. To amma wanda bai sani ba zai ce wala wani kuɗi gare. To ana magana wani aka magana wannan. To Imamu shi Shafi'i ya zauna mana, ya zauna Imam Malik, cewa yayi in ni zo inda Allah ya tambam duk abin da ni Allah ce mi a kujja kasance Allah Maliki. Haka Shafi'i ya ce duk abin da Allah ya tambaye mi a hujja kasance Allah Maliki. Abin sanan ne magana malaman mazhabobi nan su aka renawa. To a san mi an mazhaba ba ra'ayin Maliki ba. Mi yi mazhaba? Abinda an mazhaba wani malami mujtahidul mutlaq, ba ko mujtahidut tarjih ba, mujtahidul mutlaq wanda ya kai matsayin yana da ilimin nahwu, balaga da sauran ulumu, arabiya, mustalah, duk ka'ida ya san ta da komi. Magana kuskuren arabiya ko balaga ko nahwu ko mantiki ko kaza ko kaza a ce su gehe. Ka'idan ma bayan sun wuce an kai ta. Maliki za ka wa ka'idar hadisi tun da sanda suna nan ko waɗannan sa ka'ida ko haihuwarsu ba a yi ba.
Waɗanda na sa ƙa'ida ko haihuwarsu ba a yi ba. To waɗanda ada irin wanga ilimin, in Allah ya yi magana, komi sun sani, ga tsoron Allah, ga ilmul mawhaba, kyautar da Allah ka yi musu. To su ka tsayawa in an ka ja ce ayar ga Allah kaza ya ka nuhi da ita. In an ka buga ko ina ce to babu ayar da ta yi maganar ka, amma akwai hadisi kaza. Duk hadisi da ka sani inda ya tattaro yana cikin kansu. In aka buga su ce ba aya ba hadisi ne maganar ka, sai a ce to akar baka Allah ya za a yi can kasa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'azu da ya aika, ya ce taho, in ka zo da mi za ka yi masa hukunci? Ya ce da Qur'ani. Ya ce in baka samu aya ba, ya ce da hadisi. Ya ce in babu, ya ce ishi hadisi. Annabi ya ce to tai idan sahad al-hakim, manzon Allah ce fa asaba falahu ajran wa idan aka da'a falahu ajrun wahid. Mushahidi kenan. To irin su Imamu Maliki, in an zo da matsala sai su diba, babu aya babu hadisi, su shu cikin ilimi sai ce to qiyas aya wuri kaza, matsalar kaza, ayi qiyasin nan da kaza. To qiyasin ƙa'idodi gare, qiyasi jali, qiyasi gafi, da dai ƙa'idodin da akwai kayan ayi. Ko ce hadisi kaza da matsalar kaza da ita za a kiyasin matsalar gada kaza. Haka suka bin ƙa'idodi har in babu, sannan su biyo ga anan dai har akai ilhaqun naziri bin naziri. Sannan ga ƙa'idodi na saddun zara'i, ga ƙa'idan mazhaban Imam Maliki kusan guda 17 kasuwar rubuce daga kaza sai ƙa'idar kaza sai ƙa'idar. Wannan ilimi ne ga yawo, ba ra'ayi ba. Su masalihul mursal kasuwar. To in ya ƙare cikin ƙa'idodin, kai ka san ma ka fara gittawa. To abin nan da sun ka gano hukuncin sun ka wani, to shi na duk na bayan su za su aiki da shi. Kaga ba ra'ayi ba. To da Allah wanda bai yi ilimi ne ba, ina shi ina gano wannan? Fahimtar su da ganewar su ka yi kaɗan wallahi. Sannan Imamu Malik da muke kallo, shi da an malamin Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i shi ko shi an malamin Ahmad ibn Hanbali. Ka kusan Imam Ahmad ibn Hanbali ya hada hadisi ya yi miliyan guda. Kuma ko da Malikai da su ko haihuwa Ahmad ibn Hanbalin baya ba, ko da ya rasu ko haihuwa Ahmad ibn Hanbal baya ba. Ka sani bayan ya rasu na al-Imam Shafi'i ya tashi da yawon da ya hammi sirri ina, sannan Ahmad ibn Hanbal ya tashi je karatu gare shi. Ko Abu Hanifa ya girme Imam Malik don yana cikin tabi'i, amma sai da ya dawo cikin ƴan makarantar Imam Malik. Sannan abin da yasa duniya ta saka mai Imam Maliki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce yushiku an yadriban nasu akabadul ibli fi dalabil ilmi fala yajiduna alima a'lama min alimil Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nan gaba kaɗan dawaki da raƙuma za su kama gudu su tashi ba su nan ba su nan cikin sararin duniya don neman wani malami da za su karatu gare a duniya. Manzo Allah ce fala yajiduna alima a'lama min alimil Madina. To inda suka zo duniya ba su samun malamin da kai wani malami da za a yi Madina ilimi ga duniya, in ji Rasulullahi. Sai malamai suka yi ta saɓani, wace Sufyanu Sauri ne, wace Ibnu Uyayna ne, wace Ibnu Mubarak ne, wace. To sai Shehul Islami Ibnu Taymiyyah rahimahullah ya rubuta littafi, ba ta kadama ta yawa ba. Kadiba shi dan mazhaba na, dan mazhaba Ahmadu na Hanbalin na, shi ya yadda da mazhaba. Duk wannan da ganin ba su yadda da mazhaba ba, ɗalibai ne ale su ba su san inda an, shi ya san inda an kai. Mai miliyan 100 na da miliyan biliyan 5, shi ya san inda an kai. Kaga kun dai gane ba misali can ko, shi ya san inda an kai, ya san abin da an mazhaba. Amma mazhaban Malik Ahmadu na Hanbalin yake, mu mun sani na muna littafai ne, ina da Almuharrar nashi, shi ya abi ne kuma akan mazhaba Ahmadu na Hanbalin yayi abi ne ya haɗi kuma fiqhu na da kanka su risala da adadi, babu Allah ya ce babu annabi ya ce, iyaka ce kaza a wanke hannu kaza kaza ayi kaza kaza ayi kaza, in an zo ciniki ayi kaza, haka yayi abi ne ina da shi kuma akan mazhaba Ahmadu na Hanbal. To sai ya to akan mazhabobin duniya sai ya rubuta littafi. Mi a sunan littafin?
Tafdilu mazhabi Malikin, hihi ta mazhaban Imamu Maliki ta hita kowa. To cikin wannan littafin sai ya ce in kana biɗan wanda ya kowa sanin sunnan manzon Allah, ya ce babu kamar Imamu Malik. Ba wani ne ce ba, Ibn Taymiyyah ya ce Imamu Maliki ya yi kowa sanin sunnan manzon Allah. Sannan Ibn Taymiyyah ya ce hadisin ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadi, Ibn Taymiyyah ya ce ba wane na ba, ba wane na ba, Maliki na manzon Allah ka nuhi. Ya ce duk wannan da aka kawo ba sunan annabi ka nuhi aliman min alimin Madina ba, ya ce Maliki na. Ya ce dan duk waɗancan ba su kai matsayi ne ba, ya ce kuma su mun ka shedi duk duniya ta kewayo ta taho inda Maliki karatu, ya ce Maliki na manzon Allah ka nuhi. Ya ce don haka ya yi kowa sanin sunan manzon Allah. Wani abu kyalewa ɗaya na mun kai wallahi, amma yanzu lokaci yayi na mu faɗi. Kuma Ibn Taymiyyah shi kuma muna da littafi. An gane ko? To saboda haka abin da sa nan doka ɗaya wannan magana, ana cewa ɗan mazhaba na, ɗan mazhaba na. To abin da an mazhaba biyan malamin da ya nemo hujja ta ga Qur'ani da suna, ba ra'ayi ba, ba ra'ayi ba. Shi da sa kuma mazhabobin ga da ko haka suna magana fiqhun ga tun mallamin da an kai ƙasar ga mai albarka babu wanda bai mazhaba, kowa na da mazhaba. Don shi miliyan 100 gare ya san mai biliyan 5, balle mai biliyan 100, bai mele mai triliyon kaza. Ko gare ina kai ko su sun san abin da aka ɗi su. Shi ƙaramin mallami ilimi, ƙaramin ilimi kokumi ne. Wani in ka gana ta da jiyoji za ka yi mamaki. An gane ko? Za ka aza mallami na muna da su da yawa, muna ganin suna ta maganganu wasu wala mun san ba su kusa inda an kai ba. An gane ko? To irin wannan matsala ake samu. To zan buga muku misali cikin mallaman duniya. Ibn Taymiyyah mun ce mazhaba yake, babban dan makaranta ne wanda babu mallamin da ya ilimi ne cikin ɗalibai ne, Ibn Qayyim dan mazhaba ne Hanbaliya. Duk manyan mallaman ɗariƙa, Sidi Abdul Qadir Jilani dan mazhaban Hanbaliya ne, Sheikh Ahmad Tijjani Shafi'i ne, Shehu Usmanu dan mazhaban Malikiya ne. In kai yi sama, wanda ya rubuta Jalalainin ga gashi da muka karatu dan mazhaban Shafi'iyya ne. In kai yi sama, Ibn Hajar da Asqalani mai Fathul Bari dan mazhaban Shafi'iyya ne. Ibn al-Arabi mai Ahkamul Qur'ani dan mazhaban Malikiya ne. Hafizul Mashariqi wal Magharibi Ibn Abdul Barr An-Namari dan Malikiya ne. Al-Hafizul Miqdisi wanda ya Umdatul Ahkam dan mazhaban Hanbaliya ne. Ina ba
Ibn Rajab.
Ibn Rajab al-Hanbali dan mazhaban Hanbaliya ne, shi ya kware yin Fathul Bari. Al-Hafiz an-Nawawi mai Riyadus Salihin wanda ya al-Majmu' Sharh al-Muhazzab mujallidi wajen 20 dan mazhaban Shafi'iyya ne. Su Ibn Hazm ma az-Zahiri duk ba in mazhaba ba ne. Su Ibn al-Munziri ma da aka cewa ya ce kaza, ya ce kaza, mai al-Ishrabu yayi al-Ishrabu, mi asuna al-Ishrabu a haito a wani al-Ishrabu ala mazahibi ahli al-ilmi, shi Ibn Munziri. Amma na ga inda Nawawi ya ce dan mazhabar suna. To yanzu misali ne muke buga da mallaman duniya. Tun in muka tayi su Ibn Hajar al-Haytami, su waye waye, tun in mu ya wato. To da Allah duk yanzu misali ko mu ko ina ba, tun mallaman tafsirin ga irin mai tafsirin Qurtubi dan mazhaban Malikiya ne, irin su waye waye, to duk da in muka tayi Ibn Arabi muka Maliki ne.
Ibn al-Arabi.
To yanzu misali duk waɗannan manyan malaman duniya in an ka ce duk ba su gane ba, to wa gane? Kowa bai gane. Kuma in an ka aji karatun su an ta yi zero, dan suna an malaman duniya, suna tallabin ilimi, suna karantar da duniya. Don haka kwacce ma bai mazhaba, bai yadda ba mazhaba ba, ƙyale shi, takwali na bai gane inda an kai ba. Waɗanda sun ka gane su sun yi ta, kuma ba a kai ilimin su ba.
An gane ko? Ya ishe ka darasi a ce Shehu Dan Fodiyo duk yayi magana da tashi dan mazhaban Maliki na. Ka kusa da zamanin Dan Fodiyo har yau ko baka koma ganin mai ilimi ne ba. Ko da gigita baka ji an ce ga wanda, ko da ƙarya baka ji an ce wani ya ilimin shehu ba. An gane ko? Ko da wasa baka ji an ce wani ya ilimin Shehu Dan Fodiyo ba. A to ko karantar da littafan su wargina, tunda duk Najeriya malaman gana akwai ko karantar da littafan Shehu Abdullahi Gwandu, wallahi wani da azami shi yana kama zuwa. Ko walla ka gane littafin su ka zama mallami, ko ka gane shi ɗaya ka zama mallami. Ka gane ɗai balle ka yi ilimin su, ka gane ɗai ka karanta su. Da ka ce mu da wallahi su shehu kaza ma'azama littafi ne. To wanda bai san littafin mallami bai ya karanta, ina batun ya taba shi. Saboda haka dai a taƙaice takaitawa abin da samu kai wannan bayani, saboda kullum aka tashi ce dan mazhaba na, mazhaban Malikiya ta ce kaza, to yau an ji wanda an Maliki. Ibn Taymiyya ya ce mazhaban Maliki ta yi ta kowa, Maliki ya yi kowa fahimta Qur'anin Allah da sunna ta yi, kuma ya ce lalle shi na manzon Allah gane, kuma sunan littafin Tafdilu Mazhabi Malikin. Aje a diba. An fahimta ko? Saboda haka wannan takaitaccen bayani ne. Don haka a mazhaban nan ta wanga mallamin Imamu Maliki ba a cin doki, kuma hujja ta Qur'ani: wal haila wal bigara wal hamira litarkabuha wa zina, don ɗai ku hau ku kawa ba don ku cewa. Waɗancan hadisai da an ka ce an ci an shaye su, ba an ce babu su ba, an shaye su da Qur'ani, don hadisi bai shaye ayi Qur'ani. Mun faɗa tun da su. To Allah subhanahu wataala bayan duk ya kawo mana waɗannan ni'imomi da waɗannan abubuwa, sai ce wa ya haluku ma la ta'lamuna. Allah ya halicci abin da ba ku sani ba. Min al-ashiya'i al-ajiba al-ghariba. In kana son ka gane haka nan, ka shiga social media, irin tashoshin gana namun daji, ka kama ganin ƙwari, dabbobi. Kai wata dabba in ka gata kana sati kana mahulkinta. Tun da nan zaka roƙon Allah haka mutu kan Allah shi haɗa ka da ita, don ka san bala'i ta. Kaga kala-kalan ƙwari da babu adadi, dabbobi. Sannan cikin mu ga mu nan. Saboda haka ni'imar da Allah ya yi, abin da ya halitta kala-kala ba su da adadi, tsakanin nan halittunmu da abubuwan da muke ci yau, duk nau'in abincin da a gare mu. In ka zo Saudiya sai kaga abincin da baka taɓa ganin iri ne ba. In ka zo Dubai kaga wani kala. In ɗan Saudiya ya zo Dubai sai ga abincin da bai taɓa gani ba. In ɗan Dubai ya zo China ya ga abincin da bai taɓa ci gani ba. In ɗan China ya zo India ya ga wanda bai taɓa gani ba. In ɗan India to Najeriya ya ga wanda bai taɓa gani ba. In ka zo Rasha ka ga wanda baka taɓa gani ba. Nau'in abincin kowace ƙasa daban da irin abin da suka buƙata. Wa ya khluqu ma la ta'lamun. Ubangijin da ya mu shi ya waɗannan abubuwa. Wa ala Allahi qasdus sabil.
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Wa ala Allahi qasdus sabili, wato bayanin hanya daidaitatta ga Allah kaɗai take. Allah shi ɗai ya san hanya daidaitatta, kuma ita ta ya kwaɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya kwaɗa mana. Wa minha ja'irun, sannan akwai karkatattar hanya, ha'idun anil istiqama, wanda ta kauce ga ta zama daidai, akwai ta. Amma walau sha'a, duk wanga abu da ka gani wa da Allah ya so, lahadakum ajma'in, da ya shiryar da ku gaba ɗaya. To bayan Allah ta'ala ya faɗa mana waɗannan abubuwa da sauran abubuwan da a ciki, to sai ya dawo kuma zai mana bayanin kuma wasu abubuwa, kayan tsere, waɗanda kayan ga na fruit ake cewa komi, da ni'imomin da a cikinsu, kayan ni'imar da a cikinsu da amfaninsu gare mu, da yadda an kai mana su. Kaga kuma duk waɗancan abu da ake waɗi abinci abinci, to ga wasu abubuwa asalinsu ba abinci na ba, kayan marmari ne wasu, amma Allah ya ba mu su don amfanin mu. Kuma wasu sai an yi ruwan sama, wasu kuma ruwan marmaro a ba su su sha. To kuma ga su Allah zai faɗa mana. Kuma ina da lokaci ya taimo, To bari za mu taƙaita saboda mu yi tambayoyin da aka gare mu, kuma yau Juma'a ce kilan wallahu a'lamu ta ƙarshen Ramalana, ko ba haka ba? Don haka kaga sai mu sa Wazirin Shirwai addu'a bukatocin mu da na al'ummar musulmai. Akwai ma wata magajiya ta ɗazu ta ce ban ji ka ce a samu cikin addu'a ba, za ga mu in faɗi hasu a sa su, ko ba haka ba? Na'am.
Na'am.
Karanta mana wasu tambayoyi mu ja.
Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Kada a manta
Kamar dai yadda malam ya bayani a jiya, gobe ba za a Na'am.
kada a manta gobe ba za a yi karatu. Na'am.
Kamar yadda malam ya bayani a jiya cewa gobe insha Allah subhanahu wata'ala ba za a samu hitowa tafsiri ba, duba ga yanayin zaɓe da za a yi, saboda ba jami'an tsaro cikakka haɗin kai ga zirga-zirga. Allah maɗaukin sarki ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amma dai ranar Lahadi za mu hito ra'attanin mu yi Talata a ruhe da yarda Allah.
Na'am. Haka kuma Malam Sama'ila ya aiko sako muna cikin tafsiri na cewa a sanar da malam rufe wasu tana nan ranar Lahadi. Ranar Lahadi rufe tafsiri.
Na'am.
To bayan wannan kuma akwai mutane da yawa masu neman addu'a. Akwai wani bawan Allah shi ma da ya ce iyalin shi tana da juna biyu. Akwai wasu da suka aiko addu'a ga mamatansu. Mace-mace dai sun yawa kwarai-kwarai da gaske. Mallam a yawaita addu'a da irin addu'o'in da ake yi na kariya daga annoba. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Tambaya ta farko ita ce wadda tambayar ta kai kusan sati ɗaya. Bayanin da malam ya yi akan matar da wato idan za a yi aure ko kuma miji ya auri mace tana da ciki, daga ciki sai malam ya yi bayani akan ana samun haka nan mutum ya zama cikin shi ne. To akwai baiwa Allah da ta aiko tambaya akan ya mafi yawa yanzu 'yan mata idan za su yi aure suna da samari da yawa, to sai suna ɗan ɗiban ma samarin nan nasu hakke a lokacin aure, kamar dai can kusa ga aure su samu cikin samarinsu wani ɗaya haka su zo wai matsayin bankwana na za ta yi aure, sai ya zan ya sadu da ita gabanin ta yi aure. To irin wannan ciki ɗin in an same shi an tafi da shi, shi kuma menene hukuncin shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani bala'i ne da an kawaye gari ciki ne na shedan, kuma wanda aka samu ƴaƴan zina sai su yawa, sai ta'addanci da ya yawa. Kuma waɗannan mata sun zalunci kanan, sun zalunci na mazansu. Duk macen da wani ɗa namiji ya santa ɗaya mace ba mijinta ba, ta zalunci kanta, kuma ta cuci mijinta, kuma ta ci amanar kanta, kuma ta zama mazinaciya, sannan ta tozartar da kanta, kuma ta zo gidan miji ba budurwa ba zawara. Ta san da wannan. Sannan ban san dalilin cewa wai wani samarayi na da haƙƙi da ke ba, me ya hana ya aure ki? Sannan kin san wannan mijin da ya aure ki, wallahi in ya sani zai ce ba zai yi ba. Duk mace da kai da wasu samari, waɗannan samarin wallahi ba za su aure ta ba, ba su ma yadda su aure ta. Duk wanda ta ba wani samari haɗin kai ba zai aure ta ba. Daga baya sai za a yi aure a samu abubuwa a sha, a sha kaza, a sha kaza, saboda wai in an je wajen wani miji kada ya gane ta yi zina ko tana tare da wani. Wannan duk kin zalunci kanki. Kuma wannan mijin nan da za ki san wannan mijin nan yadda za ya auro ta wanda ba ke ba, zai gane ashe ko da ya aure ki lalata ta kiki. Ashe kin ga akwai matsala. Da yawa wani mota ma sai ta zo gidan miji bai daɗe ba sai ya sako ta. Shi ya san yadda ya same ta, ba sai ya faɗi ba. Ayi min raba su, min raba su. Shi akwai abubuwan da ya fahimci wannan ko da ta zo gida ne lalatatta ce, sai a yi ta mamaki. Yana cikin abin da yawa ka kashe masu aure ba tare da an daɗe ba. Amma tunda ta kama gaban kuma wannan matsala. To wannan ɗan zina ne. Shege na. An gane ko? Kuma wannan mijin da ta zo ya gane tana ciki, ka ko shi kwanta da ita, shi kora ta gidansu.
Allah ya saka da alkhairi.
In ta haihun, in ya so wancan ne mata cikin, shi zo shi aure ta. Kuma ko ya aure ta, ɗan shi ma ba ɗana yana ba, ta sani ɗan ta ɗaya na kuma shege na bai gado. Kuma ya kamata waɗannan abubuwa a nisance su. Sannan kuma in ta zo gidan wannan da ciki, ita ma ta san ba ɗan wannan na ba. Allah ya sauwaka.
Amin.
Kuma an ɗaura aure cikin idda, kuma ba a ɗaura aure da ciki.
Na'am.
Kada mu manta takaddun ga mun zo da takaddu kuma mun raba, an raba su. Wazirin sharmai ga na.
Na'am.
An raba takaddun da muka yi alƙawari da na neman tsari da waɗanda mata ke rubutawa don haihuwa da na kariya Da na istighfarin nan mai yawa wanda ko kana cikin matsaloli ko mi ko curutoci, to duk dai ga su na araba, amma mai fotista bai yi da kawo saura ba, gobe in ya kawo za a yi da rabawa. In kuma akwai masu son su ma su sa a yi fotista su raba, su ma suna iya ɗaukar nauyi saboda abin ya yaɗu ga al'umma. Wanda bai samu ba daga bayan sallah sai ya ci mana gida ya ansa insha Allah.
Na'am, akwai tambayoyi biyu waɗanda suke ma'anarsu ɗaya, suna tambaya ne akan hukuncin yin mafalkin mai azumi ya tashi kuma da janaba, ko da yake falkawa ya samu kanshi a cikin janaba amma mafalki ne yayi. Menene hukuncin azuminsa?
Idan mutum ya mafarki da rana ya tashi kuma ya gama ni a jikinsa, to azuminsa yana nan, wanka ɗaya zai yi, saboda wani abu na wanda ba ni ba wai a da yarda ta yi da dama ta yi ya zo mai ba, a cikin kwana ya zo mai, Allah ya sauwaƙa wannan abin. Amma abin da abba a so ya kasance shi ya ja wannan abin, kila wasu kallace-kallace da tunane-tunane da wasu abubuwan da yana yin su ya kwanta, to wannan kaga akwai matsaloli. Saboda ko da haka nan da na kwanta inda cikin kwana ne, ba mu ga an ce sai ya ranka ba, amma ya kamata a nisanci waɗannan abubuwa.
Mai tambaya na gaba yana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, ya saka da alkhairi. A koda yaushe muna biye da karatuttukan malam kuma muna jin daɗin su, muna son shi. Akar makalla, don Allah ta wace hanya ce zan samu in ganka ko kuma in yi waya da kai? To kila wannan mu zama bashi amsa ya gane mu. Maƙoyin mallam. Abu na gaba.
To a taƙaice dai na faɗa ko shekina ni gani na hawe da waya ba mu cikin irin waɗanda tarbiyyar su mujaddidi dan fara mu kwana iya ganin mu in dai matsala addini ta da namiji da mace da babba da ƙarami, sai dai kawai mu san ga lokacin da za mu iya haɗuwa da kai, ba dai cikin azumin gaba kan. Da haka kuma akwai namba da muke bayarwa ta WhatsApp mai 09036365858, wadda kana turawa ta sako ta WhatsApp kuma kana iya kira insha Allah bayan sallah za a ci gaba da ɗaukar wannan namba ɗin. Kuma duk mai son ganin mu in ya kira namba ko ya je gida ya sa'a da muna nan babu uzuri, ko ya kira zai iya ganin mu kowane lokaci insha Allah.
Wannan kuma yake cewa akar makallahu na yi shafa'i da witiri, na manta da maganar sallar tuhajjud, da dare da na falka na tuna da cewa na witiri, to ta ya zan yi in ɗaura nafiloli baya ga witirin da na yi?
Ai da ma witiri raka'a kwara guda ce. Da ka tashi da daddare, ya tashi da daddare yana so ya koma nafiloli, sai ya koma ya raka'a guda ya sallama ya wa wancan dan uwa, sai ya ci gaba da salloli ne kawai. In ya kare sai shi koma mai da witiri ne. Wannan shine kauli daga cikin kaulukan malamai guda biyu. Wani kauli kuma ya ce a'a, in ya tashi ta nafiloli in ya kare ba sai ya mai da witiri ba.
Na'am. Wannan kuma yake cewa akramakumullahu, menene hukuncin wanda yake tawaye ma'auni? Bayan shi idan ya zai sayan kayan zai sa a auna mishi kaya a cika ma'auni sosai, amma shi yana da ma'aunin da bai cika. Nashi ne wanda yake sayarwa da shi.
Ai Qur'ani ya faɗa mana ba ne ya tabbatar mai. Wailun, an kusan wani rayi na cikin wuta, wailul lil mudaffifin. Wannan ya tabbatar da duk mai awwa ya ciko, amma wajen sayarwa ya ki cikawa, to dan wuta ne. Allah ya kare.
Na'am. Tambayoyi sun.
Na'am, to an ce an abin da haka yanzu za mu ba wazirin sharifai sai mana addu'a da sauran mabukata mata da maza su yi ta bugo min wayoyi, to Allah a sa su cikin addu'o'i, da haka muna neman a sanya su cikin addu'o'i.
Allah ya saka da alkhairi. Minti 8, 7, minti 7. Minti 7.
Sallu ala nabiyil karim. Sallallahu alaihi wasallam. Mu ƙara karanta qul huwallahu 11 kowace da basmala ga marigayen da suka gabace mu waɗanda da aka ta magana koyo shi. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Mu karanta Fatiha ɗaya, kowane shi karanta Fatiha ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mu karanta ayatul kursi kafa ɗaya, ayatul kursi kafa ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
أشهد أن لا إله إلا الله بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Mu ƙara salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. هذه هديتنا على النبي صلى الله عليه وسلم. Allah, don asma'ikal husna, don sifatikal ula, don annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don shuhada Uhud, don shuhada Badar, don ahli bai'atul don jami'u sahaba, don tabi, don tabi tabi, don ulama'i sunnati. Allah, don abin da ka wa albarka sama da ƙasa. Allah, mun yi tawassuli da alfarmarsu albarkarsu. Allah, abin da aka karanta da cikin littafin naka, Allah ka ba mu lada. Abin da kure abu ciki, Allah ka gafarta mu. Abin da mu gane ciki, Allah ka yi mu buɗin da gare ka. Allah, mun yi tawassuli da alqur'ani, Allah ka saka mu mallam da alkhairi da don mataimaka ne gaba ɗaya. Allah ka saka mishi da alkhairi, ya ƙara mana albarka da mataimaka ne gaba ɗaya. Allah, da mu duka Allah ya ƙara mana mu albarka. Don girman alqur'ani gana ka, don sirri da ka sa cikin don mu da alqur'ani. Allah, bayan gana ka da sun ka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Don girman alqur'ani gana ka. Allah, wanda sun ka aiko da batun addu'o'i, maza da mata, ƙanana da manya, na kusa da nesa, da cije da kowa, Allah, da duk inda aka jin sautin wannan tafsiri, Allah. Allah, duk mabukatan da a ciki wanda sun ka aiko da wanda ba su aiko ba, samari da dattijai da 'yan mata da zawarin ne duka. Allah, zawarin ne ka fi ɗan mazaizai na ƙwarai, Allah ka ba su. Matasa masu fi ɗan mata kuma Allah ka ba su. Samari waɗanda ba su da abin harkokin, Allah ka ba su. Waɗanda adda, Allah ka inganta musu don girman Alƙur'ani. Wanda ka gina, Allah ka taimake su isuwa. Wanda ba su da hilalaki, Allah ka ba su, ka ba su iko da sun gina don girman Alƙur'ani. Kai musu zaɓi na mahataki na ƙwarai na ahlus sunna don rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, da muke halare wurin ga dukkanin mu buƙata muke zuwa gare ka da duk inda sautin ga haka Allah. Allah ka biya bukatocin mu da na jama'a musulmi gaba ɗaya ahlus sunna. Allah ka biya bukatocin mu da na ƴan uwan mu da na masoyan mu da na maƙotan mu da jama'a musulmi. Min ladun Adama ila yawmina haza, ka ga musu rahama ka wanda a cikin ne maka ka ƙara musu, wanda a cikin rangwanta musu, ka ba mu jikiri mai albarka. Marasa lafiya musulmin da ƙauye da asibiti, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya ƙara mu zuwa gare ka. Wadatun musulmi ka ƙara mu taimako zuwa ga addinin ka, wanda a cikin halin musu hakura mu don girman Alƙur'ani. Allah, bayan ka da ɗauke da wannan nauyi na wannan tafsiri da watsa shi, Allah ka san bukatocin su, Allah kana sanar da su. Allah, dukkanin bukatocin su na alkhairi, Allah ka biya musu na duniya da na lahira. Don girman Alƙur'ani da sirrin da ka sa cikin don mu Alƙur'ani. Allah ka jaddada rahamarka da jin ƙanka gare mu don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara ma Shehuna Usmanu karama barzahu da ƙane ne Malam Abdullahi da Muhammadu Bello da zuriyoyinsu da alayensu da muhajirin da ansaru. Don sun ga ce ma ajibu da'iyallahi, sun karɓa kira ga addinin Allah. Allah ka ƙara musu karama barzahu, Allah ka tara mu da su darus salam, Allah ka muna cikin samun haka nan. Al'amarin gana shi, Allah ka sa shi da Imam Mahdi. Allah ka taimaki a'immatul Islam kafatanin su. Allah ka taimaki sarkin musulmi ga abin da ka taimakon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da bai taimakon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taimakon jama'a musulmi da addinin musulunci, Allah kada ka sa shi gare shi. Allah, da ka ni da wani sun gama lahiya ga wurin ga Ubangiji da mu da shi, Allah ka sa mu gama lahiya kan don girman Alƙur'ani. Allah, don girman Alƙur'ani ka da sirrin da ka sa ciki, Allah muna ƙara gode maka ga ni'imomin da kai zuwa gare mu, waɗanda mun ka sani da mun sani da waɗanda aka gani da ba a gani. Allah, muna godiya gare ka waɗannan ni'ima da kai muna ta wannan zaɓi. Allah ka sa muna albarka gare ta. Allah ka sa muna albarka gare ta. Allah ka sa muna albarka gare ta. Allah ka jagorance su. Allah ka da kafa dubara kawo su don girman Alƙur'ani. Allah, duk abin da ka zama alkhairi gare mu ga addinin mu da duniyar mu da jihar mu da ƙasa baki ɗai, Allah ka daidaita da su. Allah, duk abin da an matsala, Allah ka tunkuɗe musu da don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kada ka bar dabara kawo su. Allah ka riƙa hannayen su don alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don sahabban Annabi da mata ne da ɗaya ne. Allah, don Abubakar, don Umaru, don Usman, don Aliyu, don Talha, don Zubairu, don Sa'ad, don Sa'id, don Abdurrahman ibn Auf, don Abu Bakr ibn Jarrah, radiyallahu anhu ajma'ina. Allah, da alfarman albarka su ka biya duk bukatocin mu da duk inda aka ji mu Allah, dukkanin mu bukatoci Allah. Allah ka biya mu, ka biya mu jama'a musulmi, mazan mu da matan mu, ƙananan mu da manyan mu, samarin mu da dattijan mu, zawarin ne da ƴan mata. Allah ka biya dukkanin bukatocin mu. Allah, da dattijan da ba su da lafiya sun ka ce ita ƴan uwan mallam da ta ce ai mata addu'a. Allah ka san bukatar ta, Allah ka sauka mata abin da tsanance ta. Allah ka san bukatar wannan boya taka. Allah ka biya bukatocinta na duniya da na lahira. Allah ka yi mata maganin duk abin da ya sha mata kai don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da duk jama'a musulmi gaba ɗaya. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabahu, bijahi Muhammadin nabiyyu rahmati sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahyina mu'minina wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Allahumma ansur dinaka wansur man yansuru dinaka. Allahumma ansur dinaka wansur man yansuru dinaka.
اللهم انصر دينك وانصر من ينصر دينك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ارفع الإيمان والسنة والطاعة فوق العرش وامحو الكفر والبدع والشيعة والعصيان وأنم يا رب العالمين. اللهم إنك أنت لو ما بيننا وبين أعدائنا، أعدائك أعداء الدين الشيعة وأعوانهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يؤذونك. اللهم أرادنا بسوء أو شوش علينا فأصلح له وتب عليه، وإن سبق في سابق علمك أنك لا تصلح له فاجعل هلاكه في رأيه ودر كيده في نهره، وإذنا شره وشر تدبيره، وانتقمه انتقاما عاجلا يردأه ويردأ أمثاله، إنك على كل شيء قدير. اللهم اسلب بشديد محالك من يصلبنا، وقلب عظيم سلطانك من يريد قلبنا، ودمر عليه الركن ما يهل ذلنا، ومزق بقوي بطشك من فلنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا في كلنا ودنا أرحم الراحمين. الله حي صمد وباقي سبحانه ذو كنف وواقي. يا رب نجنا من الوباء والطعن والطاعون والبلاء. يا رافع السماء بلا عماد وملك على العباد. يا ربنا يا سامع الدعاء أنزل لنا العفو من السماء. اللهم اقل حوائجنا وحوائج جميع ما وصلنا بالدعاء من المسلمين والمسلمات بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عند خروجنا من الدنيا آخر كلمة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله قد ولم يولد، وعلى آله وصحبه وسلم، آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال صلاة goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.